A dalilin wannan nake so in jawo hankalinmu akan wani al'amari, musamman irin yadda Yahudun nan da masu ra'ayi irin nasu suka diro cikin al'ummanmu. Babban illan ma shine irin yadda suka surfafi yaranmu, 'ya'yanmu mata. A ce ma yarinya kina da 'yancinki abin da kika ga dama. Laifi ne wani ya kuskure baki shawara ko ya ce maki ga abin da ya kamata ki yi. Wata musiba ta shigo mana 'yan kwanakin nan, ita ce wata ƙungiya da ta zo yanzu ana kiranta Sky Girls. Ta kwanan nan ta dawo makaranta sai ta zo da wata magazine ko ta zo da wani takardu, Sky Girls, Sky, SKY. Kaga iska kenan ai. Eh, kagan Hausa ne sai mu ce musu me? Sky Girls, sai mu kira su da Hausa mu ce musu mene? A ce musu 'yan iska aka ce. To ku kuka faɗa dai, ba ni na faɗa ba. Wannan ƙungiya ko wayannan jama'a ko tawaga da ake kira da suna Sky Girls, ɗaya daga cikin abin da suke ƙoƙarin yaɗawa a cikin al'ummanmu shine a shigar da yara ƙanana 'yan mata a cikin ƙungiyar daga shekara 13 zuwa 19, ma'ana teenagers, waɗanda ake kira teens. Wannan shekaru su suka fi wahala a cikin tarihi ko a cikin rayuwar kowane ɗa da ke tasowa. Wannan shekaru yaron da ya same su daidai shine kuke ganin yakan zama mutumin kirki a mafi yawancin lokaci, because wannan shekarun su suka fi wahala. A lokacin yaro yakan riƙa jin cewa shi ya isa, daidai yake da uban kowa. Saboda haka sai ka yi da gaske, ko tarbiyya kake a matsayinka na uba ko uwa, daga lokacin da yaron ka ya shigo irin wannan ritsin shekarun, to ji yake kai ma ya fi ka wayo. Ai da mun biyo cikin shekarun ko sai ka riƙa ganin kaman kai ma kana da wayo. Da farko yaro zai taso yana ƙarami, shekara kaɗan zuwa shekara 10 ko sai ya riƙa jin baban shi ya fi kowa iya komai. Baban shi idol ɗin shi ne, baban shi ne abin gwajin shi, abin kwatantawa. Da an shiga wannan rintsin sai ya fara tunanin ko baban shi ko uwar shi da sun ce mai yi kaza, sai ya fara tunanin kai, anya ni ma a bani dama in dan kwatanta rayuwa. To a daidai irin wannan lokaci yanzu wannan ƙungiya ta Sky Girls suka surfafi 'ya'yanmu, sai suna bi makarantu, sai suna kama su. Yata ta zo da magazin da ake raba musu na wannan ƙungiya, ma'ana bugawa suke yi yanzu duk daga lokaci zuwa lokaci sai a miƙa, daga lokaci zuwa lokaci. A ciki ake ƙoƙarin wayarwa da 'ya'ya mata 'yan shekara 13 kawai zuwa shekara 19. Kun ga irin yadda suke, kun gansu, za ku gansu ga su Sky Girls duka. Wannan wanda ɗiyata ta zo da shi kenan. Sai na shiga wata makaranta wanda yake ina ɗaya daga cikin jagororin makarantar, sai na ga ashe duk an bi an raba wa ɗaliban makarantar. In ka karanta abubuwan da ke ciki za ka yi kuka ka rufe ido. Kuma sannan ɗaya daga cikin abin da ake ƙoƙarin nuna musu, ba sai kun gaya wa iyayenku ba, domin iyayen kada su nemi su canja muku ra'ayi daga abin da ya kamata yadda za ku gane ku ci 'yancin kanku da gashin kanku. Bai wuce mako biyu ba na je bikin rufe ɗalibai, yayi ɗalibai wanda suka haddace Ƙur'ani nan kusa da mu. Yara 17 Allah ya sa suka haddace Ƙur'ani, da yawansu 'yan mata. Bayan na tashi na jawo hankalin jama'a akan wannan matsalar da ke damun mu, sai wata yarinya a wurin sai take cewa ga abin hannunta wadda aka bata, wadda shine shaidan da ke nuna ma junansu su gane cewa su 'yan ƙungiya ne. Bayan na dawo gida nan, sai shugabannin makarantar suka zo, musamman da yake muhimman daga cikinsu mata ne, ku ji ikon Allah. Sai suka zo yi min bangajiya a gida. Sai suka ce min, malam, ai bayan tafiyanka kana tafiya sai ɗaliban makaranta mata suka zo suka rufe mu, suka yayyame mu, suka ce ai duk mun shiga ƙungiyar. Ta ce min har da yaran da suka haddace Qur'ani. Ta ce wallahi abin ya ba su tsoro matuƙa. Ya ce kafin ka ankara, da yake Allah ya sa yaran sun ji nasiha, ta ce sai ga irin wannan magazins ɗin da ka zo da su ka nuna, sai gashi suna ta fito mana da su, iyayensu ne mu, amma ba mu san suna karanta ba, mu san sun zo da su ba, ba mu san sun shiga wani tsari, sun hau kan wani network da ba mu san da shi ba.
Bayan yarinya ta shiga cikin wannan ƙungiya, akwai pledge da za ta yi makanta, za ta yi pledge, akwai alkawari. Ga yadda pledge ɗin yake: I pledge to love who I am and always be true to myself. Na yi alkawarin zan ci gashin kaina, zan zama wadda nake, zan so yadda nake, ba zan ƙi kaina ba, zan kuma yadda nake haka za a gani. Ma'ana in a sake nake, in barbaɗan nake, haka zan ƙoƙari in dage in ci gaba da kasantuwa a haka. I will do the things that I enjoy. Zan ci gaba da aikata abin da nake jin daɗin su, like singing, kamar waƙa-waƙe, being money smart.
Ai duk mutumin da ya mujirmanci, gwamma ya mutu ya taddawa sakamakonsa na cutar da al'umma da ya yasa ka ji maganar nan da Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, gaskiya ne ai. Allah baya shirye da mutane azzalimai. Ma'ana da wahala kaga azzalimi ya tuba. A Najeriya wa kaga ya tuba cikin azzaliman Najeriya? Ma'ana Allah ya rufe musu duk wata hanya da za su samu rahama. Mutuwa za su yi kai Allah ya kama su na cin mutunci da cin zarafin al'umma da cin zalinsa da satan dukiyoyinsu da suka yi. Ku gaya maza azzaliman Najeriya, Allah da wahala ya baku ku tuba, don kun kama hanyar da ba za ku iya tuba ba. Ma'ana za a kama ku ne ku mutu a haka. Sannan mu ma ɗin in ba son tuba kuke ba, mun fi so ku mutu a hakan, Allah ya ji daɗin kama ku, tunda ba za ku tuba ba. Yau mutum yana da niyyar tuba kafin ya yi nisa ne, amma an kai nisa magana tuba babu. Wani tsohon gwamna ya ce ya yi tuba, ina yake yaushe tuba? Ya dawo da kuɗin ne? Ai bai dawo da kuɗin ba. Ko tsohon minista ya ce ya tuba, ya dawo da kuɗin ne? Iyakan abin da yake tuba yake kai a gaban malamai, ba a gaban Allah ba. Su kuma malamai tuban da za a musu shine kaga kowa ka dan nanka masa nasa, sai ya ce to inna Allah ghafurur rahim, muna sa ran Allah zai yafe maka. Amma da gaske ne Allah zai yafe mishi? Kar ka rudu da maganganun malamai, zaka ba su ne su ba addu'a kai, amma tabbas in kana so Allah ya yafe ma, dawo da kuɗin da ka sata gaba ɗaya. Wanda ka ba malamai ba ita bacci. Wannan sako ne zuwa ga azzaluman Najeriya. To wannan idan muka duba a nan da kyau shine ranan nan idan ta fito za a ci gaba da rayuwa ne? Eh, amma ba za a jima ba sai kiyama ta tashi. Kenan kusan ita ce aya ta ƙarshe da Allah zai bayyana sai awa ranar kawai za ka ga kawai mutane suna zaune sai su ga rana ya fito ta mafaɗanta. Da ranar kowa ido sai rena fata. Duk aikin da kai ranar babu ta. In arne ya ce ya musulunta zai ce mu ma ta kama muke musulma. Wa zai karɓi tubanka yanzu? Ka yi latti. Daga cikin abin da ya kamata mu gane cewa damar da Allah ya baka dan ka bi shi, ka bi shi kafin damar ta kubce. Allah ta'ala ya sa mu dace. Haka ya sake zuwa cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ashaddu farhan bi taubati ahadikum min ahadikum bi dallati iza wajadaha. Allah ya fi kowa farin ciki game da tuba fiye da mutumin da kayan shi ya ɓace ya kuma zo ya same ta. Akwai abin da kana bala'in sansa idan ya ɓace kuma ga tsada. Wace misali zan yi?
Bawan Allah da ya samu kansa a Sahara.
Eh, wannan yana ciki, amma yana so in kama da physical one ne. Ka je kayan adashen wata 7. Kun gane? Waya ma, amma na kawo muku adashe ne dan yafi zafi. Kayan adashen wata ta fi zafi ai. Kayan adashen wata 7. Kai ne kwasan ƙarshe. Eh? Kuma kwasa miliyan 2. Kasa ai ba ƙaramin zubi aka yi ba. Kwasan ƙarshe da ka gama haƙura ka ce kowa ya kwashe ya babba bidiyo a ƙarshe. Aka kwashe kowa ya ban maka a ƙarshe. Ranar da aka ɗauko miliyan 2 da aka miƙa maka aka zuba maka shi a leda. Ka kamo hanya za ka taho. Ashe ka saka shi a cikin wata 'yar jaka, ashe jakan ta bule sai ta faɗi. Kaifa tash'ur, yaya za ka ji a ranka? Kaga nan haddasa ƙarin ruwa da sume-sume ko? Wannan da wahala ba mai ƙarin ruwa ba. Ya yi wata 7 yana wannan adashen, sannan yanzu ya kwashe. Yana ta haƙuri, ya hana kai shi ci, ya hana kai shi sha. Ya ta haƙuri saboda yana da wani buri. To yanzu gashi ya cimma burin, amma kuɗin yawa Ya faɗi. Ya je yana ta yawo, yana ta yawo, yana ta yawo, ina zai ga wannan kuɗin? Ya gama cire rai. Musamman a irin wannan lokacin, ka san ka yadda kuɗi a baka. A ka yi sadaka kawai mala. Sadaka dole. Sai kuma ka dawo kawai kana shawo kwana, a sai ka ga wani bakin leda. Kana duba sai ga kuɗinka ne a wajen, ba ma wanda ya kula da naka ne. Kaifa tash'uru, ya zaka ji a ranka na farin ciki? Allahu akbar. Yadda zaka ji a ranka ya wuce yadda kake tunani. Ai sai su juji shukuru, in ma ana yin dubu zaka yi dubu. To farin cikin nan naka zai musaltu? Ba zai musaltu ba. To Allah ya fi farin ciki fiye da wa? Fiye da wannan farin cikin naka idan ka dawo ka ce Allah na tuba, farin ciki Allah yake da kai. Wata rana na je banki ni da matana, sai na faka mota ta a bakin banki cikin gari. Duk wanda ya san nan meye sunan shi wajen Asokoro, GT Bank da ke wajen, ka san wajen hada-hadan mutane ne. Muna fitowa haka, wayar ta ce a hannunta kawai sai ta ɗora akan mota na, tana so ta ɗan gyara goyo. Ashe nan ta ba wayar akan motar nan ne da ka gashi a fili haka. A nan ta bashi. Sai da muka shiga banki muka yi minti 20 sai ta tuna, ta duba ta gaba ta goya ba. Ke ina ji gaba? Ta ce ai waya na can kan mota. Ka sai kwala muna zuwa wayar tana wajen bawan da ta ga. Wayar tana wajen bawan ko matsawa ta yi ba. Minti 20 a banki. In kaga farin cikin da take yi, to yanzu wannan farin cikin kaɗan ne akan farin cikin Ubangiji. A ga yin lissafin ka ne ba za ta samu wannan wayan ba, saboda wajen mutane hada-hada ake a wajen ba a yankewa. Kuma ko da muka zo akwai mutane a wajen suna ta hada-hada, amma ba wanda ya kula da waya a wajen. Kuma ba a kira ba. Kai na ce mu fito mu je mu duba kawai. Ai aka kira ba to da asiri. Ai ce muka fito mu zo mu duba kawai. Muna duba sai ga waya a wajen. Akan motan gata nan akai. A fili gata nan ba wanda ya taba. Kariyar Allah kawai. Na ce ke ko wani irin zikiri kika yi kafin kika fito? Rana ba haka kawai ba, ko wani dalili. To saboda haka kaga a nan ya nuna Allah ba wai wato kai ka taho wajen Allah, Allah yana son garinka. Ka daina jin wai kai zunubai na sun yawa in na zo ya zan yi, a'a kai baka san waye Allah ba. To in bai ma rahama ba me zai da rahamar? Duk inda ka ga abinci an kirkire ta ne dan me jin yunwa. Haka ne? To rahama ta Ubangiji Allah ya tanaje ta ne dan zunuban ku taho, shi ya fi kowa jin kai da rahama.